'Yan Kannywood dai kullum asirinsu tonuwa yake yi, yanzu an gano 'yan fim masu aikata karuwanci, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kamar yadda yanzu haka ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ka ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, yanzu yanzu asirin wasu matan Kannywood ya tonu waɗanda suke aikata karuwanci, kamar yadda a yanzu haka wasu daga cikinsu sun fito sun bayyana cewa wannan matar ƙazafi ta yi musu, inda a yanzu haka za mu saka muku cikakken bayani, ku saurara ku ji yadda asirinsu ya tonu, inda a yanzu haka za mu caka muku cikakken wani voice, ma'ana wani recording da aka yi, ku saurara ku ji dukkan abin da ya faru. Kamar yadda a yanzu haka ga cikakken rikodin ɗin, ka saurara ka ji dukkan abin da ya faru. Muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna mana ƙararrawa domin samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. A yanzu haka ga cikakken odiyon, ka saurara ka ji dukkan abin da ya faru.
Ba zan tura muku abin da ya wakana tsakanin Tima Matata da kuma Asma'u Wakili. A yanzu dai zan sa muku voice ɗin ita Asma'u Wakili, daga bisani kuma in sa muku voice ɗin Tima Matata.
Ta kike ko Timawa? Teemah Matata, in kin fasa posta hoto na yanzu nan a social media, ki ce kina bi na bashi na ki biyan ki. Uwar ki zina ta yi ta haife ki. Ina jiran ki ki posta hoto na. Ba zan biya ki kuɗin ba. In kin isa ki posta hoto na, ko kuma ki saka a zo ke Tima, in kin fasa posta hoto na, uwar ki zina ta yi ta haife ki. Dan girman Allah ki posta hoto na da ni da mai a Asiya mai kyan da zuran, in kina da zuciya. Ki tabbatar min da ke din ke ni zaki mu zaki cewa wai ke kuɗin halal kike ci, mu kuɗin haram muke ci, wato mu ne karuwai ko? To dan girman Allah, in kina ƙaunar iyayenki da babanki da mamanki, ki posta mu.
Zan nuna miki ni uwata ba zina ta ta haife ni ba. Sai dai idan ke ce uwarki ta zina ta haife ki, wanda kika kasa ki gagara ki biya bashin da ake binki. Ai abin kunya ta ƙare miki. Wallahi tallahi abin kunya ta ƙare miki. Ai ni in kina da zuciya, biyan kuɗin zaki ki huta. Ba wai ki zauna kina voice note ɗin rashin mutunci ko kina ganin kaman ba wata mara kunya ko mara mutunci da ta wuce ke ba. Ƙaryan zaman ki yar tasha kike yi. In tunanin ki ke kin iya rashin kunya ko kin iya zage-zage ko kin iya zagin iyayen wasu ko, to na rantse da huwar Hamani baki zo inda za a taɓo miki mutuncin naki bane. Ba zan fasa posting ba. Ba zan fasa posting ba. In ke zuciya ki biya. Ƙananan mutane marasa aji.
Na mara sawa mai san cewa yarinyar nan, wallahi wallahi. Kina ji, ki turo babanki ya karɓa kuɗin. Ina jira babanki ya karɓa kuɗin. Ki turo shi ya karɓa. Ba za mu biya miki ba. Ba za mu biya ba. Bakin ce bashi muka ansa a hannunki ba. Ki dinga bina a waya kina kira na, "Dan Allah Azmi, yaushe zan ganki? Ina zan zo in same ki? Haba Azmi, ku celebrity ɗin nan, kaza kaza. Dan Allah zan zo in kawo miki ankon nan ki gani." Daga zuwa gani kawai ki kawo ki ajiye min anko, in a fasa yin anko in ce ki zo ki ɗauka ki, sannan ki ce wai za ki posta hoto na. To in ki turo baban ke so ya karɓa miki, baran biya ba.
Big girls ɗin ai ba haka suke ba. Wallahi big girls ɗin ba haka suke ba. They don't even go near that stupidity that you are doing now. Wallahi they don't go there.
To Allah ya kyauta. A bakin ita Asmi Wakili ta ce yanzu haka ita Tima Matata ta tattara inata inata ta gudu daga gidansu saboda an kai mata 'yan sanda. Sannan ita kuma Tima ta karyata hakan, ta ce bata san wani zancen 'yan sanda ba, yayin da ita ma ta garzaya ta shigar da ƙara Asmi Wakili a kotu. To Allah ya daidaita tsakaninku.
Idan dai mutum ya san da gaske ya karɓi bashin mutum, kawai ya je ya biya. Wannan zubar da mutunci, Allah dai ya kiyaye.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan odiyon, na san cewa ka ji dukkan abin da ya faru. Muna fatan Allah ya shirya su, kuma Allah ya sa su gane gaskiya. Amin summa amin. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.